Akwai wace akbar, sai wata shadda akan abu yana ja alif. Me ya kamata mu karanta? Ak bar, akbar, bar, bar. Wannan maddu ardil sukun ce ko? Ita dama rufa ce akan ra'un ɗin nan. To amma saboda za a tsaya a kanta sai a yi me? Sai a yi sukuni. Ardil sukun ne. Ak, akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba aku ba, ba aki ba, ba aka ba, ba bar ba, bar, bar. Allahu akbar. Kowa ya ji, faɗa mu ji. To wajen ɗaga hannun nan kuma, shi kuma wani zaka ya ɗaga shi haka nan, sai aka Allahu akbar. Wani kuma sai ka ga wani ma saboda tsaba iyawa sai ka yi haka, Allahu akbar. Eh, akwai kuma masu yin haka, sai su yi haka, sai a yi haka kuma, a yi haka, a yi haka, a yi haka, har da wani show haka, wani a yi haka, a yi haka, a yi haka. To wani kuma sai ka kawai sai ka ga ya haka, sai wani haka, wani kuma sai ka ga ya haka, wai iya nan ma tsaya. Allah. Eh, yawa akwai masu yin haka. Allah. Duk wannan musu daidai ba. Ya to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? Akwai ko masu sa su kallo haka, sai su yi haka. Allahu akbar. Nan ake so nan ya kalli gabas, tafin hannunka, sannan daidai kunne, kai ya wuce kunne, kai ya wuce kunne, nan kuma kai ya wuce kafada, nan kai ya wuce kafada, nan kuma kai ya wuce kunne. Allahu akbar. Haka ya aiko, bai wuce kunne ba, bai wuce kafada ba. Allahu akbar. Santa su ko? Yawa, a'a, akwai masu kasanta fuska? So ake nan ya tsaya nan iya uzun, kai ya wuce uzun. Akwai masu yin haka, akwai masu yin haka, akwai masu yin haka. To duk ba yi ba. Ya za mu ya ne daidan? Allahu akbar, Allahu akbar. To wasu sun ce kafin ka ɗora hannunka a ƙirji sai ka saki hannun a ƙasa. Allahu akbar. To wajen ɗora hannu a ƙirji, yanzu mun ji kurakuran da ake wajen ɗaga hannu ko mun ji na daidai. To sai wajen ɗora a ƙirji, shi ɗorawan iri uku ne na sunna. Kai haka, Allahu akbar, sai kai haka, ɗorawa kenan, ka ɗora nan akan nan, akan ƙirji, ko kuma ka riƙe sai kai haka, Allahu akbar, ko kai haka da waɗannan ukun ka riƙe, sai ka ɗora wannan biyun akan nan, sai ka haka, Allahu akbar. A bari mu faɗi na sunnar tukunna. Wannan shine uku, kai haka, Allahu akbar. To wani kuma sai ya haka, ko ya haka. Eh, wasu sai haka, wani kuma sai ya ɗora a nan. Na ga wani saboda tsabar iya sallah haka a nan yake ɗora. Wani kuma sai ya ɗora a kan ciki, wani a kan cibiya ma, wani a kan cibiya za ga ya ɗora, wani ya ɗora a kan ciki, wani a kan ina ake ɗorawa? A kan cibiya, a kan ciki, a wuya, a ƙirji. Sannan kuma masu ɗora ƙirjin akwai masu yin haka, akwai masu yin haka, duk ba daidai ba ne. Akwai kuma masu yin haka, su rirriƙe guda biyun haka. Wannan shi ne zai riƙe wannan, shi ne ƙabdu. In aka ɗora wannan akai kuma wad'u, an ɗora wannan akan wannan, ko ƙabdu da wad'u, a riƙe uku a ɗora biyu akan nan haka. An gane ko? To sai kuma inda wuyanka ya kamata ya tsaya. Wasu in suka gama ɗin kafin su sai su yi haka, suna kallon ina? Wani kuma sai ya haka. To ina ake so a kalla? Inda za ka sa goshinka na ake so ka kalla. Da haka masu yin haka da masu yin haka da kuma masu yin waiwaye, suna waiwaye, kaga bai ba. Saboda haka ina ya kamata kanmu ya kasance? Kada ya sama, Kada akwai ko masu haka, su noke wuyansu su haka, ko su ɗora shi akan nan, ko su ɗora shi akan nan, ko su mai da shi baya, ko su yi gaba da shi. Duk wannan kuskure ne, saboda Annabi sai ya ce ku kiyayi ana sallah kuna ɗaga kanku sama shi, kada Allah mai da kanku irin kan jaki. Kuma sai Umar ya ga wani ya wani nan noƙe aka ce wannan kushu'in munafunci ne. Ta sallah sai ka nuna wani ka wani shashaƙe kanka, ka wani abin nan haka, wai Allahu akbar. Ba haka ake ba. Saboda haka yanzu mun fahimci yadda ake kabbara, da yadda ake ɗaga hannu, da yadda ake me, da inda ake son kanka ya kalla, da kuma inda idonka zai kalla. To sannan abu na gaba shine sai kafin ka fara karatu ana son kai abu uku kafin ka fara karatu. Na farko, ta'awizi. Ya ake yin ta'awizi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Wannan ana yin ta a ɓoye ne. Da ta'awizi da basmala da du'aul istifta ana yin sa ina? A ɓoye. To sai ka fara karatun Fatiha. Karatun Fatiha shi ake fara bayyanawa ko? Idan mutum ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, akwai masu cewa alandu, alan ya ake faɗa a rama alhamdu kenan. Masu cewa alandu, alandu, an yi mai anan. Malam ya ce yadda za a ce al ba alham, al ha karama ce ko ha babba? Alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Masu arrahmanur rahim ko suna rufu'a sun yi me? Me ya kamata a yi wa arrahmani? Kasra. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Maliki, maliki yawmiddin. Iyaka na'budu. Ba ɗin nan me ake mata? Na'budu. Akwai masu cewa na'abi, na'abidu, na'abidu ko na'budu, na'budu ko. Wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Ba wala ralin, ralin, rali kenan ko? To idan mutum ya yi Fatiha sai kuma ya zo amin. Akwai ana cewa amin ko amin ko amin, wajen kala shida ne, amma an fi yin biyu, amin ko amin. To daga nan mutum ya gama karatu sai ya tafi ruku'u, sai ya sake ɗaga hannunsa zai tafi ruku'u. Allahu akbar. Ruku'u so ake ka tsaya haka, kada kai haka, kada kuma kai haka. Malamai sun ce in za ka yi ruku'u ana so a ga bayanka ya daidaita. Wa zai zo ya ruku'u mu gani? Yi ruku'u mu gani. Ruku'u ka gani? Yanzu an ɗora ba nan, an ɗora ruwa a nan, zai zauna ba zai zube ba? Ba zai zube ba? Ina zai zuba? Gaba. To ɗan ɗago kaɗan. An tsaya haka zai zauna? Zai zauna. Nan za ka ɗan lankwasa tsakiyar. Yawwa, so ake yi, ba a so plate ake so bayan ka yi haka, kada kai ciki, yi ciki muga. Ba a son kai haka, ko ba a son ka ɗago kai haka. So ake ka daidaita haka gadon bayan ka nan, inda za a kawo ruwa A cikin kofi a ɗora, zai zauna tif a kan nan, ba zai zube gaba ba, ba zai zube baya ba. A ɗebo mana ruwa a kofi, wanda kuma bai daidai ba sai a jike shi da ruwa yanzu. Shikenan, tashi tsaye. To kun ga yadda ake son ruku'u, kai haka, gadon bayan kai tsaya daidai, kakkai ciki haka, kakka kuma kai haka sama, kai haka ka daidaita gadon bayanka. Nan kuma nan ka kama nan, wasu na kama nan, na ga masu kama nan. Waye kai ne ko waye? Wasu nan suke kama nan ko su kama nan. Ina ke kama? Gwiwa. Kuma sannan kama ta ake haka, hannayenka haka ka buɗe su a kai, ka riƙe gwiwarka kamar ka riƙe. A nan za ka tsaya iya nan, sai mutum ya karanta azkar ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, ko allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqalla qadamaya lillahi rabbil alamin. Sami Allahu liman hamida. Sai ka tsaya. Rabbana, Allahumma rabbana, Allahumma rabbana, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. An koya muku kala huɗu, duk wanda ka ɗauka kai. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. To wajen tafiya sujjada, wanne ne zai fara sauka? Hannu ko gwiwa? In ka taho sai kai haka, hannayenka su je ƙasa ko sai gwiwa ta biyo baya. So sannan nan su ake hannayenka su kalli gabas haka, su kalli ina? Gabas. Sai kuma ka ɗora wannan a tsakiya. A tsakanin akwai masu hannunsu a nan baya sai su yi haka, akwai kuma masu su can gaba su yi haka, akwai masu yin haka. Wannan shine Annabi ya hana. Zaki ne yake ɗora nan ɗinsa a ƙasa. Zaki, zaki, lions, haka yake ko? To kai so ake iya nan. Sannan ka kai haka da hannunka, ka kai haka, kai haka, sannan ka sa a tsakanin hannayen za ka sa fuskarka. An gani? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. To anan wajen sujjada, idan ka ɗago wajen zama, za ka iya zama a haka kan ƙafa ka ɗaya haka haka. Mutum ya zauna a kan wannan ƙafar, wannan kuma sai ya kafe ta haka. An gani? Ko kai haka ka kwantar da wannan, kai haka da wannan. Akwai masu yin haka su zauna haka, ko akwai masu yin haka kuma su zauna a tsakani. Akwai kuma masu yin haka ko su ɗora ƙafafuwansu wannan akan wannan. Duk wannan a tsakanin sujada mutum zai iya yin haka ɗin, zai iya haka a tsakanin sujada, amma a wajen tahiya ba za a yi haka ba. In gane? Ko kuma ka yi haka ka ɗora ƙafarka wannan akan wannan. Amma banda haka, a zame ƙafa a zauna a ciki ba a yi. To wajen zaman tahiya, tahiyar farko wannan ƙafar sai a kafe ta, wannan sai a zauna a kanta. Wannan ina ya ta yi? An kafe ta, wannan kuma an zauna a kanta. In ka zo tahiya ta biyu kuma sai ka miƙe wannan, sai ka haka ka zauna a ƙasa.
An gani ko? Haka ko kai haka da wannan, ka kwantar da ita haka. An gani? Ko kai haka, ko kai haka. Ha? A yaya? Ha? Ba ka iya ba? In mutum ba zai iya ba, yana da larura, sai ya yi yadda zai samu. An ce Abdullahi dan Umar shi ba ma ya iya yin hakan, sai dai ya zauna haka, a haka yake tahiya. So da kafafuwansa nan yana da nauyi, giant ne. Irin giant ɗin ga mutum ya kusa rabin wannan abin nan ɗin, to irinsa sai dai ya zauna a haka, ba zai iya zama akan kafarsa wannan ba, sai ta karye ma. Yanzu wani kace ya haka, kace ya haka, ya haka, ba zai iya ba. Ko ya haka ya zauna a ƙasa, ba zai iya ba. Sai dai kawai ya zauna haka a kai, ko kuma ya haka ya haɗe su, ya zauna a kansu guda biyun. To inda larura babu komai, amma ba larura an fi so mutum ya yi shi sosai. To yanzu dai an gani ko? To sai a yi sahun sallah yanzu mu gani. Sahun sallah za a yi. Ku zaɓo liman da kanku.